Bai san ta ba. Nasa'i shi san inda ya samu a masa. Kuna fahimtar wannan? Ta biyar kawo Ibn Husayn, ya kawo Sa'id Ibn Ziyad daga Abu Salama daga Abu Sa'id al-Khudri, shi ma da wannan lafazi. Ta shida ya kawo Ubayd ibn Abi Ja'far daga Safwan daga Abu Salama daga Abu Ayyub al-Ansari. Duk wannan sai ne bisa sharadin sa. Kada ya ce sami'tu Rasulullah, Abu Ayyub ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya kawo lafazin. To wannan kenan jama'a, wannan shine dalilin da yasa da jazmin Nasa'i ne ya wannan, wanda kuma yake ganin ba shi ba ne, to alayhi an yubarhina. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin wa nahnu atba'u dalil aina ma mala dalilu namil. Sai wata faɗakarwa shine ɗan uwa da ya yi min wannan tambaya. Me tambaya? Me tambayar da ɗan uwa ya wayaye min? Ya ce tare da dukkan girmamawa kuma tare da mutuntawa ga al'imamul Tirmizi, sai dai yaumiyat na shawahidin da na saurara a karatuttuka sun sa mun shakku kan abin da ya kaɗaita da shi, saboda a ƙunka na jijji kuma na bi na tabbata yana kuskunda a istishhadi kamar da yanayi a isnadi yanayi a matan, kuma gaskiya. Ya ce to yau sai na ji ka kafa hujja da shi, ko ko jiya da daddare a karatun da na sauke na ji ka kafa hujja da shi, ba kuma kawo wata hanya da ta karfafi wannan abu da ya faɗa ba. Ya kaɗaita da cewa Buhari ya gaya masa wannan abu. Ba a tunanin ya zama irin wannan kuskundar da ya yi wa Buhari, tun da dai duk hanyoyin sun datse kissar. Shi ya kawo ta, ce Buhari ne ya kawo ta, kuma Buhari ma bai kawo ba, a littafin nasa babu, isnadin ma babu. Ni sai kamar wannan raunana magana yake yi, ba ƙarfafa ta kamar yadda malam ya ba. Na ce to akwai abin da zan yi amsa maka shi yanzu, sai dai akwai abin da yana buƙatar ka jira ni. Da haka da wanda zan yi ɗin da wanda yake buƙatar in daɗa taƙiƙi, ka jira da daddare. To ina fatan in yana nan ya baya nan ya sauke zai ci ga amsar da nake bashi. Magana ta tana nan, Tirmizi wannan abu da ya faɗa haka yake, ƙini ne, ba shakka, ba shakka kai. Hikayar nan da ya kawo ta kissar dalilin faɗar wannan hadisi sahihiya ce, kuma tabbas abin da Tirmizi ya faɗa ya ji daga malaminsa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, haka akai. Na yi taƙiƙi na kuma samu ƙarfin dalili da yake gaskata Tirmizi yake wanke shi. Da hujja ta wadda ke ci akwai abin da zan yi amsa cewa shahidi da an daddatse, ina son in ce ya manta na faɗi Muslim shi kisan ma ya kawo ya cire hadisin. To akwai shahidin da ya kai wannan? Muslim ma malamin Tirmizi ne. Kenan shi raƙabar Tirmizi ta kuɓuta daga wannan kissa, tun daga ta mun same ta a littafin na gaba da shi ma, shine wa? Muslim. Ajiye na faɗa. To shine abin da nake cewa zan iya amsa ma ɗaya, amma dai akwai abin da cewa ta haƙiƙi bai ji ba, Buharin ya kore. Sai na ga to kafin in ce masa iko a'a, akwai buƙatar in bi wasu hanyoyin tabbata, domin ba shi Buhari ba ta kan littafinsa kaɗai, Sahihul Bukhari kaɗai za ka iya itibarin hadisansa ba. Ya yi rubuce-rubuce da dama saɓanin Muslim. Shi Buhari ya rubuce-rubuce kuma an buga. Wannan yasa na ce bari zuwa yanzu. Ko cikin ikon Allah da na bi sai na samu lallai Tirmidhi bai ƙara ba, bai rage ba, cikin amana ya iyar kwabo da kwabo. Da aka sani ke cewa jawabu amsa ga wannan zance, laisa kullu man sarrafa zikrun batar qissa, bal zakartu fi awwal ma zakartu. A farkon a karatun jiya, darasi na 20 na 20 ne jiya ko? Darasi na 20 ne ko? A darasi na 20. Yau darasi na nawa ne? Ku dinga tuna mun wannan na faɗa. Darasi na 21, majalisi na 74, shekara ta 2019 ta Nasara.
Ko mu ce ta Almasihu alayhi salam. Wannan kenan, Muslim ya kawo ta, da haka ba duk suka datse ba. Na biyu, wanda shine na ce sai na yi bahasi, bibiyar wasu hanyoyin, watakila a samu ya ruwaita shi Bukhari, tun yana da riwayoyi da yawa da babu a Bukhari, akwai su amma Allah fatu nasa. Da kuma ci gaba da bi cikin iko Allah, fa qumtu bi jawlatin sari'atin talaban lima yu'ayyidu madda'ahu Tirmidhi aw akasa zalika. In maganarsa shi mai waya ta zama ita ce ta bayyana gare ni, lallai bai kamata in ɗora wa Bukhari wannan nauyi da na ɗora masa jiya ba. A baya ga ina da hujjoji da suke nuna kunji-kunji a wajen isnadi da matani a cikin littafin Tirmidhi. Wannan tambihi da ya mun muhimmi ne, ko dai in samu abin da zai karfafi Tirmidhi ko abin da zai wanke Bukhari, ko kuma ban samu wani abu ba, la haza wa la zaka. To amma da ina da hujja tun da ya faɗa, duniya kuma duk ta gani ta yadda, ba wanda ya musa masa. Sai mu ce to shi dai haka ya ce, cikin su biyu in ya zama ba a yi ba, ɗaya ne yake kuce, ko ba haka ba? Ni dai ba abin da na iya na nuna gun ba, ana fita ni har lahira.
Kuma an gani.
To ciki kuma an gani, kowa duba ya gani, shi ma bai ce bai gani ba dama, walillahi alhamd. Fa waqaftu ala shahidin qawin yu'ayyidu ma qala Tirmidhi wa yuthbitu. Sai a cikin littafan nan ina bin wannan kuma wannan, sai gashi na samu cikin Al'adabul Mufrad na Bukhari, juz'i na 1, shafi na 328, Bukhari ya kawo nan hadisi kuma da isnadin da ya ƙi faɗa a sahihinsa. Wanda na ce ku kula, ko isnadin bai kawo ba saboda ɓatar da sawun kissar. To koma Adabul Mufrad, hadisi na 256, kwa ga ya kawo kissar da isnadin da Tirmizi ya ce ya faɗa musu kissar da shi, kwabo da kwabo. A koma a gani, a duba Tirmizi 2369, a koma Adabul Mufrad 256, a ga isnadi ɗaya. Shi Tirmizi na cewa haddasana Muhammad ibn Isma'il, haddasana Adam ibn Iyas, ya kora ko zuwa ƙarshe. To a cikin Adabul Mufrad aga Bukhari na cewa haddasana Adam, wa kenan? Ibn Iyas. قال حدثنا شيبان أبو معاوية. To ku duba cikin isnadin Tirmidhi ko ga ya tafi tare daga Adam: حدثنا شيبان أبو معاوية قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأبي الهيثم الأنصاري. Haka za a gani cikin Al'adabul Mufrad na Muhammad bin Isma'il al-Bukhari. Kenan Tirmidhi ya ne ya barranta, barranta iri biyu: ta isnadi, abin da ya faɗa na isnadi shine kwabo da kwabo, sannan matanin. Illa abin takaici, wallahi har haka Mallam Bukhari ya tashi sai da ya datse wani abu na farkon hikayar ya zubar, bai ɗauko ta daga asali yadda ya gaya su Tirmidhi ba. Ga daga yadda ya fara ya datsa tsakiyar ta, ya datsa, sai datsa farkon saboda amrin kana ya usiru. Sai ya ce: قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي الهيثم: هل لك خادم؟ قال: لا. قال: فإذا أتانا صبي فأتنا. Daga nan ya ɗauka an tafi ƙarshen hikaya. فأتى النبي صلى الله عليه، فأتي النبي صلى الله عليه وسلم برأسين ليس معهما ثالث، فأتاه أبو الهيثم. قال النبي: اختر منه. قال: يا رسول الله، اختر لي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المستشار مؤتمن، خذ هذا فإني رأيته يصلي، واستوص به خيرا. Duka ya zo a cikin musibar kwabo da kwabo. فقالت امرأة: ما أنت ببالغ ما قال فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلا أن تعتقه. قال: فهو عتيق.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يبعث نبيا ولا خليفة إلا وله بطانتان، بطانة تأمره بالمعروف وتنهى عن المنكر، وبطانة لا تألو خبالا، ومن يوق بطانة السوء فقد وقي. A koma za a gan shi kwabo da kwabo. To a nan wani abu muhimmi da ya kamata a sani a ita wannan hikaya ga yadda ta faru. Can ya guje ta gaba ɗaya, ya ma guji har isnadinta, ko a shawa'idu bai kawo shi, bai kawo shi. Sai ga shi cikin Tirmidhi, shi ya ce Muhammad bin Ismail ya ce wani wani ya gaya maka annabi, sai ga magana da isnadi da abin nan kissa can ba nan, sai ga ta da isnadin Tirmidhi ba ya datsa kissar biyu. Wannan hikimar kawo shi, mutane su yi taka tsantsan da al'amura. Allah ya san adadin abin da aka datse, musamman yadda na faɗa muku, saboda a zauna lafiya zan ƙyale abin da na samu da yake yi min bayanin kissar nisa suke ta gudunta. Ba wata kima cikin faɗarsa saboda abu biyu: na ɗaya, zaman lafiya; na biyu, walkafu a nan za ta yi aiki. Wa min al-jadir bil ishara, wani abu ya kamata a nuni zuwa gare shi shine Asqalani. Asqalani, na guji magana amma dai in ɗan yi nuni. Wal muradu bil bidanatayn fi haqqin nabi, abin da ake nufi da bidanatayn haƙƙin annabi, illa wa lahu bidanatani, al malaku wash shaytan. Wakila wasu ce ma'anar da ake nufi bidanatani mala'ika da shaytan. Duk wani annabi yana da mala'ika, yana da shaytan, sune bidanatani. Wani isharatu bi qawli sallallahu alaihi wasallam: walakin Allah a'anani alaihi fa aslama. Kuma wannan malaku wa shaytan din ita aka yi, ita annabi ishara gare ta hadisin da ya ce Allah ya taimake ni kan shaytanin nawa ya musulunta, fa aslama, zuwa faɗin sauƙalar Kirmani. Kirmani ya ce ya tamilu an yakuna al-muradu bil bidanatayn an-nafsu al-amaratu bis-su'i wan nafsu al-lawwamatu al-muharridatu al-khair. Sune bida zai yi wa ya zama su ne bidanatayn, nafsul amara da nafsul lawwama, mai umarni da alkhairi da mai umarni da sharri. Iz li kullin minhuma quwwatun malakiyya wa quwwatun hayawaniyya, kowace tana da ƙarfi ba mal ake da ƙarfi irin na dabbanci, tana kuma tasarrufi kan dukkan annabi ko khalifa. To wannan na gan kawo ta saboda duk da wasu ce ana taɓa manya, ni kuma na ganin su manyan ya kamata a ce sun mutunta nasi. Wannan abu da suke bi kamata mai da addinin Allah wasa, mai da nususun rainin hankali. Annabi ya magana a gane inda ya nufa, a kaɗa ta rugun, a hana shi alaƙa da al'umma, sai gaya musu abin da yake ransa wanda Allah ya sauka masa. Kada a hana mutane. Kuma gashi saboda wannan kifugun da aka yi, mutane su kuma sun bazama dan ga inda ya kaɗa. Annabi ya gama magana, Askalani ya hana a fahimci ta, ya zama annabi zai ne tagumi ya ɗau haƙuri. Ya faɗa, Askalani ya ce ba haka kake nufi biɗana ta da kace mala'ika da shaitan kake nufi. Biɗana ta da Kirmani ya ce nafsul amara da lawama kake nufi. To duniya aka take a yi wannan ma saba ya zama fitina a yau. Ba dan ban da tsoro ba da ban daina ba ni. Kashe malam sai da wasu daga ciki akwai wannan babban sirrin wanda suka yi hanyar kisan. Ai wannan dai mai kashe suka shuɗe su ne, ba su ne, su ne suka jujju sun da mana da bakinsa, kuma sun rantse cewa na abu da nake shi'anci. Su kuma sun rantse sai sun baje shi'anci a duniya. Ya kuma mutu yana alfahari ya faɗi Najeriya bizzati a ƙasashen Afirka da suka sa ƙarfin su kai. Kuma dama na ta faɗa muku da hannun Saudiya a lamarin har kashe malam wasu na faɗa. Kuna ganin na shawo ta da faɗi, su waye mu Saudiya za ta yi wani abu kan sai gashi su Saudiya suna faɗa su.
Mahaukata ne mu? Kawai daga zuwan mutum ka je ka dawo ka juye ka zama ka. Wani abu mutum yake da shi da babu da shi, wannan irin gata da muka ga an juye lokaci ɗaya ne. Inda gaske ne ilimi za a yi wa tsohon mutum ma shi ne mai ilimin. Shi ku kaskanta shi da wulakanta shi mu gane. Har ya kare a tasi yake yau. Yadda wannan ba rashi ba ne. Tirsasa kai. Na. Ƙwarai kuwa ba rashi ba ne. Wanda ya san sarki ya san yawon sa a tasi. Tirsasa kai. Saboda wannan makoma da ƙarshe sannan za ka. Wa Abuja ke tari ya ja ya tafi. Allah ka yarda ka zam kai ne Abuja ta. Ina da laudatan ya tuba da motoci na san wadata a ranar kai ni makabarta. Wannan shi ne zance. Ina da lauta zan yi tuba da motoci na san wadata a ranar kai ni makabarta. Amma da ayi hal dai ba mu ga sun wa tsohon da shi mai shi ne ilimin ne. In za a kai 'yan sanda ka bar a kai wa wancan da ilimi yake gida. An kai? In za a raka ilimi da bindiga a raka tsohon. Da su ma gunsa suka zo suka sha ilimin. Ba su ba ne, malaman su ne. Malaman su malam ya koyar. Ba wani ɗan izala yau da ya isa ya intisabi da malam kai tsaye, sai dai ya intisabi da waɗanda ya koyar. Waɗanda malam ya koyar suka koyar da manyansu. Waɗanda ya kuci kuma ma ba su isa shiga lissafi. Kama mu ga an ba shi jiniya, ba mu ga an ba shi bodyguard, ba mu ga an kai masa 'yan sanda gida ba. Haka muna da hankali. Musta'malun huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Musta'mal. Shi ne wannan abu. Wannan karatun da muke da rubuce-rubucen da aka yi gagar aka juye su suka zo suka zama mana wannan tungular da ake gani. Na'am. Amin. To, ita ce maganganun da muke faɗa. Ya kamata a fahimci irin yadda aka yi mana addini yana kai. Yau me ja muke fito da zantukan nan? Dole mu fito da su. Ga magautan mu sun ja tinga suna fito da suna tarwatsa addini. Ana ridda ana fita sai mu shiru. Ni Askalani ana nake cewa قد اكتفى بالإشارة إلى نهاية الحديث الذي استشهد به دون ذكر بدايته التي لا بد للاستشهاد منها. Inda gaske ne magana ilimi yake ba rainin hankali ya tsara da sunan ilimi ba, ai ba ya ɗau ƙarshen hadisi ba a halin istishhadi na buƙata ɗauko hadisin daga farko. Hadisin da ya kawo nan na magana annabi da aljan yana cikin Muslim 2814 da lafazin aljan. Haka nan da lafazin shaiɗan yana da shaiɗan ya zo a ciki. Amma da yanzu magana aljan, tun da ƙarin ya yi magana, to 2814 za a same shi. An koma Darimi 2776. An koma Musnad 3648 da wasu su. Ma minkum min ahadin illa wa qad wukkila bihi qarinuhu min al-jinni. Shine lafazin annabi, ko ce lafazin da suka ce wai annabi ya faɗa. Kusa a bracket wai. Babu wani ɗaya daga cikin ku face an wakkala masa abokin zamansa, shine qarin, abokin zama, min aljinni, daga aljanu. Kowa yana da aboki aljani wanda suke rayuwa tare da shi, baka ganinsa baka jinsa, amma kuna komai tare. Da haka masu sumbuka kawai rana ce ta ɓace musu, amma kowa na sumbuka tare da shi. Qalu wa iyyaka ya Rasulullah, har kai ya ma'aikin Allah? Qala wa iyaya ni, illa anna Allah a'anani alayhi fa aslama, sai dai Allah ya taimake ni kansa ya musulunta. Wala ya'muruni illa bi khair, ba ya sa da komai sai abun alkhairi. Sai abun alkhairi. Za a ta kiɗa, a ta rawa, a ta kaza, sai Umar ya zo a ta gudu kuma. Wannan kuma ya zama alkhairi. Ban ka karanta, eh? Kuma gashi ya tsare shi kullum yana mai bukka ana tsaga a cire, ya kuma yi gudan jini kullum na shedan a tsaga a cire, na magana anani take. Ina ko kai magana ik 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 na raƙumi. Can ya je gidan aljanna tafiya ta abun nan Ta khayali ya ga gidan mara ka ce da yawan wani ni ba zan iya ba. Mata Umaru na tsoro. Ya zo kuma aka ce nan ya ga matar Mu'azu, ya ce zo ki hau. To na a nan yana zaune zai girka da gudu a ce ya ce wata ce ta girma hankali na tashi. Yana nan kuma har ya zo ce na wancan na je na afkawa a iyali. Duk sun rawaito na wannan ƙazantar da muke kawar da annabi suka yi ca kai na aka ce na zo da bakon abu. Kenan haka yake shine abin da su suka saba. Yana zaune a titi yana ganin mata na girka da gudu yana kaza na fito na ba da labari sabai na ƙirƙire da dariya ana kwasa, ana kwasa hira. Haka yake a littafai. Me kawo wannan karatu ma me tambaya ta an matse shi su ma an matse ya ce nan duk ku aje da muna faɗa bincike ya zo kansu haƙiƙa ba a yi ba. Na ce ba ma ɗauko muku daga asali kafin ma tsaye su mai kan ai da hauka suka ce an fara. Duk na faɗa an gani. Na ɗauko daki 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 nake ta korewa ba da ka ba, ba da ta'assubanci ko ra'ayin kawo da hujja ta hankali da hujja ta ilimi cewa ba a yi ba, ga gun ga gun ga dalilin ga dalilin kowa duba ga eh ba a yi ba. Shine aka ce a hana zashi yana zuwa da bakin al'amura zai hargitsa addinin musulunci. Ya ka sai an ce annabi ya hauka, ai addinin musulunci zai zauna lafiya. Da irin waɗannan zantuka annabi na da aljan a ya musulunta amma suna tare ko da yaushe yana gudu cikin jinin annabi kamar yadda jininsa yake gudu a cikin jijiya. Haka suka ce. Na kuma ce ba gaskiya ba ne, na kawo dalilai. Ta nake duk masoyin annabi sai murna annabi bai da aljan. Duk masoyin annabi sai murna annabi ba jarababbe ba ne da ake faɗa. Duk masoyin annabi sai murna annabi ba mahaukaci ba ne. Duk masoyin abin da ma nake kenan. Aka cewa wana shi yana kawo mana lamura. Yau ku je Allah ya sauka. Ya jama'a, fatan Askalani ya kamata Askalani ya gane a nasmawul qarin wannan da ya kawo qarin aka ce can kuwa mai bidana aka ce. Ina son a sakale-sakalansa a luga ya iya fitar mun da yadda qarin ya zama bidana. Na duba littafan luga duka ba wanda na ga ko da ishara ya faɗi za a iya kiran qarin da bidana. Qarin daban, bidana daban. In kuma ɗaukar annabi babba ne larabci ma bai iya ba to sai su koya mai. Ai mun gani tafannin nasu ya wuce. Mu da ya ce mana ana afsahu man na daka bi ya zama yana nufin ƙari ne ce bidana baubaucin ya isa dan ba abin da ya haɗa su a luga. Kuma shi ƙarin mufradi ne, bidana sunan jinsi ne jam'i. Sunan jinsi ne jam'i asalan ma bai da mufradi. Ba ma istimalin sa a mutum ɗaya. Dan annabi istimalin sa wato annabi bai san wannan ka'ida. Bidana aka ce. Sannan ku kula da lafazin annabi ya ce ma minkum min ahadin, cikin ku ba wani ɗaya illa walahu illa wa qad wukila lahu illa wa qad wukila bihi qarinu min aljinn. Ba ce an wakala masa yana da abokin zama aljanni. To wannan lafazi ya fito ƙararci annabi abin da yake nufi in gaske ne ya faɗa wanda bai faɗa ba. Amma dai an faɗa a nan ana nufin magana ta shafi dukkan ɗan adam. Ma minkum min ahadin, ba wani ɗaya cikin ku. Yayin da shi wancan lafazi abin da yake mana yake gaya mana magana nan ta shafi mutum biyu ne a cikin halitta, daga annabi sai khalifa kaɗai. Me haɗa wannan da wancan? Ma min nabiyyin wala khalifa illa walahu bidanatan. Me ya haɗa shi da ma minkum min ahadin? In ban da su ke da ne da gangan. A ce ma minkum min ahadin ka fassara ta da ma min nabi wala kenan dukkan mu annabawa ne. Haka lafazin ya kuma dukkan mu khulafa'u ne. Duk akan kuɓutar da waɗanda su abun su ne komai. Suka su yi annabi duk wannan hawa har su mai da shi ba gidaje magana madaniya. Ya ce ma minkum min ahadin, ka ɗauko ma min nabi wala khalifa ka ce ita yake ne. Ma min annabi wala khalifa ka ce yana nufin ma minkum min ahadin kenan dukkan mu khulafa ne, dukkanin mu annabawa ne. Ya salam. فدل اللفظ على أنهما يختاران هذه البطانة بدافع حسن الظن فيهم حسب ما يدل ظاهرهم عليه من الإيمان وصدق المحبة، وفي الواقع أنهم على خلاف ذلك. Abin da annabi ke nuna ke don an ɗauki Ikhtiyari ne shakhsi ko kuwa ikhtiyari ne muqaddari ijbari? Ya Allah zai zo cikin suratu Ali Imran aya ta 118 yana cewa allazina amanu la tattakhidhu bidanatan min dunikum la yalunakum khabala. Ya san ma ya kaddara mana bidana suna tare da mu inda da muke bisa kaddara ta kudura ba yadda muka yi, kuma yana hana mu abinda ya san ya kaddara mana shi, ba za mu iya hana kanmu shi saboda hauka. Yana la tattakhidhu bidanatan min dunikum la yalunakum khabala, kuma na ma min nabiyyin wala illa wala kana cewa ma minkum min ahadin ita ake nufi.
Subhanallah.
حسبنا الله. اللهم صل على محمد على كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Muna addu'a ga mata Anas Kofar Wambai da ta rasu, Allah kai mata rahama, kai kanta. Akwai ɗalibi ɗan makaranta shi ma Kofar Wambai ɗin da ya rasu, muna masa addu'a, Allah ka ji kansa, kai masa rahama, kai masa gafara. Ina yi kuskure wajen batun katama jama'a. Wato kwanukan da na kwashe da ba a yi ba sai kuma na kwashe. Ai na manta cewa suna nan a cikin lissafi, duk da ba a zauna ba suna cikin lissafi. Kenan dai katama saura kwana 8 yau. Wancan kun lissafin na yi shi ne bisa galat. Zai zama 27 ne ga Rabiul Awwal, ga Ramadan shine khatama. Zai zama kwana 6 yau ko 7?
Takwas.
Takwas ne ma? To, 19. Saura kwana, saura majalisi nawa kenan?
Takwas.
Majalisi takwas. Allah ya nuna mana. Allah ka ji kan mahaifin khalifa, ɗalibi daga 'yan makaranta, kai masa gafara. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.